A Najeriya, yunkurin ƙarin albashi ga masu riƙe da muƙaman siyasa da hukumar raba arzikin ƙasa ta RMAFC ta yi na ci gaba da tada ƙura tare da janyo cece-kuce a ciki da wajen ƙasar. Masu goyon bayan wannan shiri na tunanin cewa wannan ƙarin albashi zai rage cin hanci da rashawa da kuma ƙarfafa gaskiya a tsakanin shugabanni. Sai dai masu adawa da shirin na ma matakin kallon cin fuska ga miliyoyin ma'aikata na Najeriya da ke fama da ƙarancin albashi, a yayin da a gefe guda al'umma ke fama da matsanancin talauci. Domin tattauna wannan maudu'i na a shirin namu na Gaskiyar Magana, muna tare da fitattun 'yan siyasa guda biyu da suka shahara wajen wato bayyana ra'ayinsu gaba gadi. Wannan kuwa wato sun hada da Honorable Gudaji Kazaure na haɗakar jam'iyyar ADC, sai kuma Sanata Shehu Sani ɗan jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Ni kuma ni ne Zaharuddin Umar Dutsen Kura. Baki, barkan ku da shigowa shirin namu na Gaskiyar Magana.
To Alhaji Zaharaddin, barka da ƙoƙari, barkan ku da.
Barka ka dai.
Masha Allah. To bari mu fara da Honorable Gudaji Kazaure, a matsayinka na mai kare haƙƙin al'umma koko mai kare haƙƙin talakawa, ka jima kana fafutuka a majalisa kafin yanzu. Kamar menene ra'ayinka dangane da wannan shiri na ƙarin albashi ga masu riƙe da mukaman siyasa?
Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya wannan yunkuri da gwamnati ta yi na ƙoƙarin ƙara albashi abu ne mai kyau, duba da irin yadda al'amuran ƙasa ya taɓarɓare, economic, darajar naira ta karye, kuma dukkan abubuwan masarufi suka yi tsada. A yanzu haka albashin ma'aikata an ba su, wasu ba sa iya sayan buhun shinkafa ɗaya ma da albashinsu. So in aka duba irin yadda ma'aikata suke shan wahala, abu ne mai kyau wanda tun ina majalisa ma na so in zo da ƙuduri wanda ya kamata a linka musu albashi gida uku zuwa huɗu.
Amma Honorable Gudaji, ko dai baka fahimci abin nan, ana maganar ba ma'aikata 'yan kwadugo ba, ana magana ne 'yan siyasa, wato 'yan majalisa, ministoci da shugaban ƙasa, su ake magana za a ƙara wannan albashi. Su ne kake goyon bayan a ƙara musu misali albashin, koko dai abin ne baka fahimta ba?
Ok, to abinda ban fahimta ba daga, amma yanzu na fahimta abinda ke faruwa shine su waɗanda suke political office holders kake magana.
Haka.
In dai har za a yi ƙarin albashi, a magana ta gaskiya kamata ya a ƙara har da ma'aikata gaba ɗaya. Domin in ka duba mu wanda muke political office holders, yawanci a yadda tafiyar gwamnati take, yawanci ba da albashin aka dogara ba. Akwai hanyoyi da ake bi na cuwa-cuwa wanda ake wawura kuɗaɗen gwamnati. So irin waɗannan gaskiya ba da albashi suka dogara ba, ba su ya kamata a ƙara albashi ba, ma'aikatan gwamnati masu ƙaramin ƙarfi su ya kamata a ƙara albashi.
Amma albashin, tun da kai ma ka taɓa karɓar albashin nan na mukamin siyasa, kana a yadda ka san albashin ya kamata a ƙara shi ko dai bai kamata a ƙara shi ba, misali shi albashin na 'yan siyasa?
Eh, to ya danganta da ko 'yan siyasa, ya danganta da ofis ɗinsu. Kaga kamar ɗan majalisar tarayya ana ba shi albashi kwata-kwata bai kai miliyan 1 ba. Kuma idan ya zo zuwan farko ma akwai basussuka da ake ba 'yan majalisa waɗanda daga baya ana cirewa a albashin. Albashin baya wuce 400,000 da wani abu, har sai bayan shekara ɗaya zai koma 500,000 da wani abu, bayan shekara ta uku ya koma 600,000 da wani abu, har sai an rage wata 2 ko 3 za a ƙare majalisa sannan albashi yake dawowa 800,000 da wani abu. So a gaskiya albashin ba da shi aka dogara ba gaskiya, tunda akwai office running cost da allowances na office wanda Suna da ɗan kauri. Amma duk da haka, saboda nauyi da aka ɗora wa 'yan majalisa, wanda nauyi ne na executive, saboda yanayi na siyasar Najeriya, sai ya zamanto abun baya isar ɗan majalisa, saboda in zai zo garinsu ko zai je ganin gida, dole sai ya yi ƙoƙari ya tafi da wani abu, sannan za a ɗora mai ayyuka na rijiyoyi, na kwalbati, na gina asibiti, makarantu da kuma buƙatun mutane na yau da kullum.
Honorable Gudaji, ba tare da na tare numfashinka ba, a taƙaice dai in dai a tsuran albashi ne, kana goyon bayan a ƙarawa shugabannin siyasa albashi?
Eh, in dai tsuran albashi ne, ina goyon bayan a ƙara shugabannin siyasa, gaskiya ne, amma in za a yi shawara da ni, za a ƙara ne har da ma'aikata gaba ɗaya.
Za mu sake dawowa gare ka domin ka yi magana ka ce akwai hanyoyin da su shugabannin siyasa suke samun kuɗaɗen zai suka fi albashi. Za mu dawo kai ƙarin haske kan wannan. Bari mu je ga Sanata Shehu Sani. Comrade ma ake ce maka tun kafin yanzu ka yi suna a Najeriya da wajenta saboda kare haƙƙin ɗan adam. Gashi yanzu kana cikin jam'iyyar APC mai mulki, an zo da wannan batun na ƙarawa shugabannin siyasa albashi. Me za ka ce?
To, na farko dai maganan ƙarin albashi da ake yi, ana nufin za a ƙara ma manyan mutane da suke riƙe da mukamai a gwamnati albashi. To, a halin gaskiya, na farko dai idan za ka raba gwamnati kashi biyu, da ɓangaren majalisa da ɓangaren zartarwa, mu fara da majalisa. A lokacin muna majalisar dattijai, Senate kenan, ana ba mu albashi na naira 750,000, sannan kuma akwai wani kuɗi da ake tura mana wanda yake duka namu ne, amma da sunan ana kiran shi running cost, wanda a wannan lokaci 13,500,000.
Duk wata.
A halin yanzu ina kyautata zaton wanda suke wannan majalisar dattijai sukan samu kaman zai kai naira miliyan 22, da kuma ina jin albashinsu bai wuce miliyan 1 da wani abu. To, na ga wannan rahoto kamar inda ya fito. A ga sanin kowa ne, musamman mutanen da suke sama a ɓangaren gwamnati, babu wanda ya dogara ga wannan albashi nasa, ko a ƙara ko kada a ƙara, ba wani amfani zai musu ba, saboda akwai hanyoyi da yawa da suke samun kuɗaɗe duk da yake ba a kan ƙa'ida suke ba. Idan aka ce ana gyaran tattalin arzikin ƙasa, kuma ana yi ne saboda ci gaban ƙasa da kuma al'umman da za su zo nan gaba, yana da kyau wanda suke riƙe da madafan iko, wanda suke kan mulki, su yi abin da a turanci ake ce mashi sacrifice, sadaukar da kai wurin ganin cewa su ma kamar inda talakawa suke ɗanɗana kuɗansu, to su ma suna nuna cewa a shirye suke su ma su ba da nasu gudunmawar wurin amfani da wannan kuɗaɗe da ake samu wurin ci gaban ƙasa. Ka duba ka gani a cikin tarihin Najeriya, ba a taɓa lokacin da gwamnati take samun kuɗi na shiga kamar wannan lokaci ba. Ba a taɓa lokacin da gwamnoni suka samu kuɗin da suka samu ba. Ka duba a tarihi, lokacin su Balarabe Musa a nan Kaduna yana shugabancin a matsayin shi na gwamna a ƙarshen PRP. Gaba ɗaya budget na jihar Kaduna duka duka bai wuce miliyan 5 zuwa miliyan 10. Amma ayyuka da suka yi. A yanzu babu wani gwamna da zai ce bai samun kuɗi, har wannan bashi ma da suke ansa na bail out wurin federal government a lokacin Buhari, yanzu sun daina. Tallafin man fetur da aka janye, kuɗin an raba ma ƙananan hukumomi da gwamnoni ne.
Yanzu sanata, a taƙaice a taƙaice A taƙaice dai misali
Bai kamata a ce za a fara amfani da wannan kuɗi wurin rabe-rabe ba, ana ƙara ma mutanen da suke sama albashi, ganin cewa Ko miliyan 5-5 ake ba su ko goma goma, wannan kuɗi ba shi za su dinga amfani da shi wurin ayyukan da suke yi. Saboda haka a ganina ba shi ya kamata ba. A ƙasan da yake a yanzu 'yan sanda 'yan ritaya suna zanga-zanga a Abuja, sojoji suna zanga-zanga saboda rashin biyan su hakkinsu. Ban yi zaton wannan hanya ba ne mafita kuma mai taimaka a gare mu a matsayinmu na ƙasa.
To amma sanata, wannan masu goyon bayan ƙara albashin nan ga 'yan siyasa suna cewa hakan zai rage cin hanci da ma ƙarfafa gaskiya. Ya kake kallon wannan tunani?
Shi cin hanci da rashawa magana ne na rashin gaskiya. Kuma shi ba wai talauci ke ja su yi ba, ba kuma rashin kuɗi ne na albashinsu wai ba zai ishe su ba. A'a, duk mutumin da ya hau kan kujera yana so ya tara dukiya, su sai gidaje, su sai motoci, su sai kaddarori. To ko nawa kake bashi ma ba zai isa ba. Kwanan nan shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ya fito ya faɗi ya ce mafi yawancin manya-manyan gidajen da suke Abuja ma'aikatan gwamnati ne manya-manyan su suke tare da shi, su suke da shi. Ni a gani na ba wai ƙara albashi zai hana cin hanci da rashawa ba. Abin da zai hana cin hanci da rashawa shine a yi adalci, a yi maganin talauci a ƙasa, sannan kuma waɗanda suke yin wannan abu a hukunta su. Amma ba wai don ka ƙara ma albashi ɗan majalisa yanzu nan da yake an san miliyan 1.5, ko miliyan 5 ka bashi, ba wai matsa halin da yake ciki ba zai mai solve wannan problem. A ganin da nake shine ya zamanto mutanen da suke ƙasa an yi addressing ɗin problem ɗinsu wanda yake su sukan zama matsala ga waɗanda suke sama. In aka haka to da me shi da mara shi duka za su samu sauƙi. Amma ƙasan da aka ce maka akwai talauci, akwai fatara, akwai yunwa, to dole ne ka sami irin wannan matsaloli. Zan baka misali da ƙarshe kamin kai tambaya. Kaga aka ce mai kuɗi yana ƙasan da ake da arziki da mai kuɗin da yake ƙasan da ake talauci, ba irin zaman lafiyar su ɗaya ba ne. A kamar Dangote da Bill Gates yanzu. In ka je wurin Bill Gates za ka ga cewa da ƴan uwan shi da na kusa da na nesa da maƙwabtan shi da garinsu gaba ɗaya ba wanda suke talauci. Amma aka ce kai mai kuɗi a Najeriya da ƴan uwanka da ƙannanka wasu har da ciki ɗaya mako to da maƙwabtanka da cikin talauci suke. Ni a gani na in dai za a yi maganin cin hanci da rashawa to a yi maganin talauci a ƙasa, sannan wanda suke wannan abu a hukunta su. In ka ga mutane sun yi sata a gwamnati, halinsu ne, so suke su tara dukiya, so suke su tara abin duniya, ba wai ƙara musu albashi zai hana su yi wannan abun ba.
Za mu sake dawo gare ka, Sanata Shehu Sani. Bari mu je ga wurin Honorable Gudaji Kazaure. Honorable Gudaji, jama'a za su yi tsammanin cewa za ka goyi bayan kar a ƙara wa 'yan siyasa na albashi, sai kuma gashi misali kana ganin dacewar a ƙarawa wato su 'yan majalisa 'yan siyasa na albashi saboda bayanan da ka abin nan. Kamar me yasa kake goyon bayan a yi wannan ƙari?
Eh to, in ka fahimce ni sosai, abinda nake magana Alhaji Zahraddeen shine kamar na faɗa maka lokacin da muna majalisa kuɗin 'yan kaɗan ne, amma muna da allowance, wanda allowance ɗin da direct ake ba mu a tare da albashi, kuma account ɗinmu ake ba mu. So wannan kuɗi sun ishe mu, kamar yadda na nuna maka sun ishi ɗan majalisa, kuma duk da buƙatu da ake ba mu a wasu wurare, kamar ni wannan kuɗaɗen shekara 8 da na ina majalisa da su na dogara, su nake riƙe mutane na da su har Allah Ubangiji ya sa na ban majalisa. So ba wai goyon baya nake yi direct a ƙarawa masu wannan mutanen 'yan majalisa ko sanatoci ko su SA SA ko ministoci a albashi ba. Ni a fahimtar da na yi shine kamar yadda yayana mai girma Distinguished Shehu Sani ya yi magana, waɗannan mutanen ba su da buƙatar wannan ƙarin gaskiya. Kuma kamar ma'aikata, kamar yadda ya faɗa, ɗan sanda, SS da sojoji da mutanenmu da jami'an tsaro da ma'aikatan gwamnati, Su ya kamata a tsaya a duba albashinsu saboda tashin masarufi da sauran abubuwa. Domin a yanzu haka akwai hanyoyin da ni ɗin nan na ba shugaban ƙasa takardu kafin a rantsar da shi 'yan kwanaki kaɗan. Akwai kuɗaɗen da ya isa mu linka wa kowane ma'aikacin da ke Najeriya albashinsa gida biyar ba tare da mun ci bashi ba, inda an yi da gaske an kwato waɗannan kuɗaɗe daga hannun mutanen da suka wawura. To amma abun mamaki, da gwamnatin ta zo kawai sai na ga ta ja layi, ta ƙi kwato waɗannan kuɗaɗe daga hannun mutane, an bar su ma suna ta bushasha, suna hawa private jet, suna jin daɗi. Sai irin mu ma wanda muke ta ƙoƙarin a kwato kuɗin aka haɗa baki da su aka kama mu. So abun da nake gani ni, ƙarin nan da za a ƙara wa manyan 'yan siyasa, gaskiya in ka fahimce ni Zaharaddin, kamar da na fahimci abun, gaskiya ba su da buƙata, ba su da buƙatar ƙari domin.
To Honorable Gudaji, ka yi magana a ɗazu, ka yi magana kake cewa akwai hanyoyi da su domin albashin ko wato albashin ko a ƙara shi ko a ƙara shi, akwai hanyoyin da masu riƙe da mukaman siyasa suke samun kuɗaɗe da ya fi albashinsu. Kamar ko za ka yi mana ƙarin haske akan misali da ɗan majalisa, ta ina ake samun arzikin idan ba a ƙara albashin ba?
To in ka duba a majalisa, ba dama su kwata-kwata ma majalisa ba a dogara da albashi ba. Da sanatoci da 'yan majalisa ba su dogara da albashi ba. Domin kamar yadda nake faɗa maka, akwai allowance wanda a lokacin da nake majalisa ana bamu, farkon zuwan mu majalisa ta takwas, ana bamu miliyan 7.5 duk wata a matsayin running cost. Daga baya dab da za mu tafi kafin majalisa ta takwas ta ƙare, aka mayar da shi miliyan 8.5, wanda bayan mun dawo majalisa ta tara shi muka ci gaba da karɓa har zuwa lokacin da muka gama majalisa ta tara. Wannan miliyan 8.5 in aka haɗa ta da miliyan da 600,000, ana kai miliyan 9 ne da wajen 100,000 aƙalla ake ba mu duk wata. To wannan kuɗi kam ba sa kai ko kwana 5 ko 6 in za ka bi ta yadda mutanenka na mazaɓa suke neman buƙatu. Amma inda ake samun kuɗi shine a budget inda ake saka ayyuka, ayyukan da ba a zuwa a yi su yadda ya kamata. Ake haɗa baki da 'yan kwangila ake wawashe kuɗaɗen a je a ɗan yi wa talaka ɗan show. Haka wasu kuma ayyukan ana sa su a cikin budget.
Wannan cinkoso ɗin nan, cinkoso da ake sa a kasafin kuɗi, budget padding ɗin nan da ake magana ake zargi ɗin nan misali.
Yau ai ba zargi ba ne, abin da ake yi ne ana sa waɗannan ayyuka, kuma wasu ayyukan ma akan sa su babu inda za a yi su. Kuma ƙarshe za a yi awarding ayyukan a ba 'yan kwangila, a raba kuɗaɗen tsakanin wanda suka saka ayyukan. Sannan akwai cin hanci da rashawa da yake ɓullowa a wajen oversight. In an je wajen duba ayyuka a ma'aikatu, nan ma ana canja daloli ana rabawa 'yan majalisa da sanatoci. Aikin da ya kamata a yi na sa ido ba a yi.
To yanzu misali wannan cin hancin da ka yi misali bayanin cewa yana faruwa a harka a wuraren 'yan majalisa, idan aka ƙara albashin kamar yadda masu son a ƙara albashin suke cewa zai kau da cin hanci, ba shi kenan a ba su kuɗin na halaliya ba maimakon wannan zarge-zargen misali?
Shi yasa lokacin Eh to ai inda gwamnatin za ta yi haka ai da abu ne mai kyau, amma babu abin da wannan ƙarin albashi zai hana. Matuƙar ba gwamnati ce za ta sa ido tun daga budget ɗin ba. Ya kamata duk budget ɗin da gwamnati ta kawo kada a ƙara ko kwabo daga majalisa. Kuma ɗan majalisa ayyukan da za a bashi ya zamanto gwamnati ce za ta je ta yi mishi. Wannan shine matakin da za a yi maganin corruption. In ya so in an wa ɗan majalisa haka an ƙara mai albashi ba a yi laifi ba. Amma matuƙar za a bar ɗan majalisa shi zai faɗi abin da zai yi, shi zai kawo ɗan kwangila, shi zai sa ayyuka, kuma shi zai je oversight, a babu wannan, babu abin da zai canja. Wannan magana ta gaskiya, In dai har gyara ake so a yi, to dole sai an sa ido, an tabbatar da waɗannan ayyuka da ake aiwatarwa a majalisa, gwamnati ta sa ido, an kuma tabbatar an yi su ba tare da hannunmu ba. Amma in dai da hannun 'yan majalisa za a yi, to gaskiya dole ne ba za a iya hana cin hanci da rashawa ba.
To za mu sa To bari mu koma wurin Sanata Shehu Sani. Sanata, ka ji abin da Honorable Gudaji bayani ya magana a kai, cin hancin nan da rashawa dai shine ake son a yi ƙoƙari a ga cewa an daƙile shi. 'Yan majalisa, ministoci da har kansa shugaban ƙasa da a yanzu ake son a ƙara masa albashi, kowa ya samu kuɗinsu na halaliya masu yawa ba tare da ya yi wasu 'yan dabaru ba. Ya za a samu wannan tunda an jima ana wannan zargin, ga kuma bayanin da Gudaji Kazaure yi?
To, na farko dai sai dai idan muna so mu yaudari kanmu kan maganan kuɗin da manyan gwamnati suke samu a matsayin na albashi, cewa in aka ƙara kamar kowane zai taimaka wurin maganin cin hanci da ba wani taimakawa da zai yi. Yanda ake sata kamun a ƙara haka ma ko bayan ƙara haka za a ci gaba da sata. Na ji abin da Honorable ya magana kan tambayan da ka mashi kan cunkoson da ake na kuɗi a cikin na budget. Na farko shine zai yi wahala ka samu wani shugaban ƙasa a Najeriya da zai iya maganin cin hanci da rashawa da kuma almundahana, musamman a majalisa na jihohi ko kuma na tarayya. Saboda bari nuna maka a cikin sauƙi inda abubuwan suke faruwa. Idan minista ya kawo budget a majalisa, na misali za a yi aikin 100,000, to majalisa ba kuma inda za a yi magana, saboda idan suka duba wannan bukatu nasa za a ga cewa aikin da ya kawo bai wuce 50,000 ba, shi ma ya ƙara 50,000 ne a sama. So sun ga cewa ya yi ƙari, su ma sai su yi ƙari. To saboda haka sai a ba da wannan budget ɗin, shi ya yi nashi satan, su kuma sun gani sun yi shiru, su ma sun yi nasu ƙari. Shi yasa aiki a Najeriya ya fi ko'ina tsada.
Distinguished, kamar ka ce shi minista kenan ko kowa da zaban mu ji ka ba, shi wa kenan misali ne na shi ƙarin?
Ko minista ko shugaban wani ma'aikata a gwamnatin tarayya, duk abubuwan da za su yi sukan yi ƙari. To 'yan majalisar sun kawo gaban majalisa don a sa musu hannu, 'yan majalisa kuma da sun ga wannan ƙari da suka yi, su ma sai su ƙara nasu a sama. In suka ƙara nasu a sama sai su ba su yawa, shi ya ɗibi nashi, su kuma su ɗibi nasu.
Daga baya sai a je a kwashe a abin nan a raba.
To wannan shi ne a turanci ake ce ma budget padding. Wannan maganan kenan. Na biyu shine idan za a yi ƙarin albashi kuma ana maganan babu isasshen kuɗi, to dole ne a ƙara komawa ƙasa. A yanzu fa a tsari na Najeriya mafi ƙarancin albashi 70,000 ne daga 30,000. To gani ake ma cewa kamar wai 70,000 nan kamar an taimaka mutane. To yanzu wane ne zai iya rayuwa kana da mata kana da 'ya'ya a naira 70,000 a wannan ƙasar da ake ciki? Sannan 70,000 nan da muke magana fa, da yawan mutane ana nufin wai na gwamnati, da yawa ka samu mutanen da suke biyan masu gadin su 70,000. Da wuya ka ga ana samun mata da suke ba masu masu aiki house girls 70,000. Da wuya ka ga ana ba gadina 70,000. Mafi yawancin wanda suke ɗaukar su aiki a gidajensu da a ba mutane 10,000 ko 20,000. Ta wannan ɓangare kenan. Saboda haka ƙasan inda muke ciki a halin yanzu, in dai za a yi maganin cin hanci da rashawa kamar inda na gaya ma, dole ne a ɗauki doka akan wanda suke wannan abu. Amma ƙarin albashi da yawan albashi, irin rayuwar da mutane suke yi idan suka hau kan gwamnati ya fi ƙarfin magana albashi. Da yawansu suna gwamnati, matansu za su je aikin hajji kowane shekara, za su tafi Dubai, za su je London, za su je Amerika, duka da wani kuɗin ake tafiya wannan abu? Mu gaya maka mu gaskiya.
Ba da albashi ake tafiya ba kenan, distinguish.
Maganar Najeriya, akwai dukiya, akwai kuɗi, akwai arziki, sannan akwai sata da ake. Sannan wannan satan bai da nasaba da cewa wai albashin da ake ba su dan bai isan su. Yawwa, shi ke.
To, distinguished Senator Shehu Sani, ban sani ba ko kana jina haka dan kamar network din yana dan rawa.
Ina jin ka.
Yau, to abin tambaya a nan shine kamar duk waɗannan bayanan da kai suna fitowa ne a yayin da gwamnatin da ke ci ta jam'iyyar APC mai mulki ita ce ta fito da wannan yunkuri na ƙarawa wato su shugabannin siyasa ɗin albashi. Kai kuma yanzu kana cikin jam'iyyar APC ɗin, dama an san ka wurin wato yin abubuwa da suke goyon bayan talakawa, to kuma ga ita gwamnati ta abin nan, kai kuma kana cikin jam'iyyar APC, wannan ya nuna cewa inda kake a siyasance bai dace da kai ba kenan misali.
To ai ko ina nake ba idan to ai ko ina ma majalisa a ƙarƙashin APC a sanan na tashi na yi magana, balle a ce yanzu na nan zama a gida a matsayina na ɗan ƙasa saboda kawai na da membership na jam'iyya kada in faɗi nawa ra'ayin, ai ba zai yiwu ba ne. Akwai abubuwa da ake yi wanda yake daidai ne, akwai kuma abubuwa wanda ba akwai matsala ciki. Yanzu duk wannan kuɗi da ake cewa an samu ba, kuɗin nan wahalan da 'yan Najeriya suke sha ne na janye tallafi. Wannan kuɗi ya kamata a ce an yi amfani da shi inda jama'a za su gani. Kamar lokacin Abacha, duk da yake mafi yawancin muna kurkuku a lokacin. Akwai abin da ya kafa ana ce mata PTF. PTF ɗin nan za ka ga hanyoyi da suka yi, asibitoci da suka yi da sauransu daban-daban. To a halin yanzu kuɗin an raba ma gwamnoni ne da 'yan ƙananan hukumomi, shugabannin ƙananan hukumomi. To ya kamata a ce kamar inda jama'a suke wahala saboda an janye musu tallafi, to su ga wannan kuɗi ana amfani da shi wurin ci gabansu, wurin kyautata musu, kuma wurin ci gaban ƙasa. To amma su ma kansu suna faɗi gwamnatin tarayya da an ba da wannan kuɗi za ka ga da yawa an je an sayi daloli, a farashin dala ya tashi, sannan wannan wahala da talaka suke suna ci gaba da kamar yanzu har ake ce akwai yunwa a Najeriya. Akwai bambancin yunwa a Najeriya da yunwa a Burkina Faso ko a yunwa a Niger. Yunwa a wayannan ƙasashe saboda ƙasashen ba su da kuɗi ne, ba su da wannan arziki. Shi yasa kila ake yunwa ko kuma sun samu fari. Yunwan Najeriya kamar talaucin da ke Amerika ne. A'a, su wanda suke gwamnati, su wanda suke madafan iko, su wanda suke a juya ƙasan, su suka so a yi wannan yunwa saboda mutanen da ya kamata a taimaka ma ba a taimaka musu ba. Ƙasan da suke cikin yunwa saboda talauci, saboda fari, saboda wayansu bala'i da ya same su, wannan daban ne. Saboda haka a yi amfani da kuɗin Najeriya wurin kyautata ma mafi yawancin mutane da suke ƙasa cikin talauci, amma ba wai ka dinga ɗaga albashi ba. Lokacin da muke samun 750,000 ana kuma biyan miliyan 13 daban. Duk wanda yake so dai ya ma jama'a aiki, wannan abin ya riga ya shi.
Amma Sanata Shehu Sani,
In za ka ce mini ko Akpabio ko shugaban ƙasa da mataimakin shi ko ministoci, ka kalle su ka ce idan ka ba su miliyan 5 a wata, sannan wannan shi kenan kuma ba wani abu za a ci, ba wani munamuna za a yi, wannan ba wai abu ne mai yiwuwa ba. Matsalar Najeriya cin hanci ba matsalar albashi ba ne.
To, Sanata Shehu Sani, kamar misali waɗannan abubuwa duk da kake bayani dalla-dalla, yunwa da sauran abubuwa, a baya-bayan nan mun ga yadda wasu wato malaman makaranta, Farfesa a jami'a yake fama da talauci shi ma haka, wasu suna cewa Farfesa ma yana fama da yunwa da sauransu. To ga kuma wannan batun na ƙarin albashi ga 'yan siyasa. In ka haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, ina za a samu mafita misali ga waɗanda suka zaɓi su ilimi ba su harkar siyasa ba su kawo ci gaban ƙasa?
To, babban gyara da ya kamata a yi a halin yanzu shine a dubi na ƙasa, kamar ɓangaren malaman makaranta yanzu, profesoshi nan, da kuma wanda suke secondary school. A san da za a taimaka musu don su yi abubuwan da ya kamata. Shi ɗan siyasa da kake ganinsa Babu kuɗin da yake isansa. Kuma da yawa shi yasa kake ganin bayan su riga sun gama mulki, za ka ga talauci ya riga ya rufe su, saboda dama duk abin da suka sata ba abu ne mai alheri a gare su ba. Yanzu za ka gani a ce maka da 1999 zuwa yanzu, wanda suka yi gwamnoni shekara 8 a Najeriya, a nan arewacin Najeriya, ba za ka iya nuna wani kamfani guda ɗaya da za ka ce wai sun gina da wannan kuɗi da suka sace. Mafi yawanci abin da ake yin aka ɗibi kuɗin sai gidaje, kuma duk gidaje wai don ka sai gidaje ya bai hana ka talauci, saboda idan ba ka da sana'ar da kake yi na juya kuɗin nan, wannan gidajen nan ƙarshen ta ɗaya ɗaya da ga sun kawo suna sayar da su, har nasu ga mutum ya koma a kamar ma bai taɓa riƙe wannan mukami ba. A gaskiyar Najeriya shine
To amma Sanata Shehu Sani, a taƙaice Sanata Shehu Sani, zaman kaɗan jam'iyyar APC har yanzu bai canza ka daga bayyana ra'ayinka ba, misali ka karfa irin wannan kenan misali.
Eh, a wannan ɓangare kan dan na riga na san matsalar da muke ciki a halin da ake ciki a majalisar mu, musamman ta ɓangaren majalisa. Domin a lokacin da na shiga majalisa a 2015, ni ne na farko da na fito na fara gaya ma duniya ga ainihin kuɗin da ake biyan 'yan majalisa a nan dai tun da aka fara jamhuriya ta huɗu nan 1999. To fitowa da ne na faɗi wannan ya jawo mana matsala, dan kaɗan ya rage a dakatar da ni in ba din Bukola Saraki ya tsawata ba. Dan akwai wanda suka sha dakatar da ni. Akwai wanda sai da muka yi wata 6 ba mu magana da su a wannan wuri. Akwai wanda yake har sai da na gama majalisa ba mu magana su. Akwai wanda suka ce na faɗi ne saboda ina neman suna dan kawo musu matsala a abin nan nasu. Kuma ni a gani na, duk mutumin da aka zaɓe shi ana biyan shi kuɗi, bai kamata ana ɓoye ma mutane abubuwan da ake biyan su ba.
To a yanzu a wannan karan da kake goyon baya, kake nuna damuwa kan wannan yunkuri na ƙarawa shugaban ƙasa da ministoci da sauran 'yan siyasa albashin, baka fargaba samun matsala daga jam'iyyar taka misali a siyasance?
Yanzu kai kamar wannan kuɗi. A to ai ba ni da riƙe da wani mukami a matsayina na ɗan Najeriya ne kawai. A kuma gaskiya a ƙarin albashin ai ba wayan APC aka ce za a ma ba kawai. A dukkan kowa da ke riƙe da mukamin gwamnati ne za a ma. Kuma ina ganin wannan kuɗi ya kamata amfani da shi wurin yin wa'yansu abubuwa na ci gaban talaka. Yanzu za ka tafi asibitocinmu na cikin hospital nan, ba su da kayayyakin aiki, ba su da wuta, talakawa suna nan zaune. In ma ka zo za a shigar da mutum a ce maka wai gado ya riga gadaje sun kare. A 1999 yawan mutanen Najeriya miliyan 120 ne, a yanzu miliyan 230. A cikin shekara 25 'yan Najeriya sun karu da mutum miliyan 100 a tarihin Najeriya. Sannan babu wani abubuwa da aka kara akan wani. In ka lura inda muke tafiya, an kiyasta cewa a nan da shekara 25 mu ne za mu zama na uku bayan India da China. Idan ba mu sa kuɗi wurin gyara abubuwa ba yanzu a Najeriya, akwai matsala nan gaba. A ƙididdigar da masana suka nuna, ana haihuwan mutum 580 a kowane awa ɗaya a Najeriya. Mutum 580 a kowane awa ɗaya a Najeriya. So idan ka lura da matsalan da ke gabanmu, in ba mu yi wani abu wurin takulin wannan issues ɗin ba, to nan gaba ƙasan ba zai gagare mu ne.
Za mu sake dawa gare ka,
Yawan ƙasanmu kawai, faɗin ƙasanmu duka-duka 930,000 ne.
Sanata Shehu Sani.
Brazil ta ninka Najeriya so uku a faɗin ƙasa, yawanmu da yawan mutanen Brazil ɗaya ne. In ba mu yi waɗansu abubuwa ba tun yanzu, sai haifar mana da matsala ne nan gaba, ba wai rabe-raben albashi ba ga manyan mutane.
Bari mu sake dawa ga Honorable Gudaji. Gudaji Kazaure, Honorable, ana magana cewa wannan ƙarin albashin da ake son a yi ga 'yan siyasa don a wato fito da daidaito ne, saboda ana cewa kamar babban gwamnan babban bankin Najeriya in aka duba ma zai iya fin shugaban ƙasa gaba ɗaya albashi, haka irin waɗannan abubuwan. Wasu suna cewa wannan don a samu daidaito, wato a reconciling abubuwa, shi yasa ake son a yi wannan ƙari. Har yanzu kana kan bakarka, baka ga wani dalili da za a koma ba kawai ajiye wannan batun, koko dai akwai ƙarin haske?
To fi sabilillahi Zaharaddini, idan ka duba ta ai ka ce zaka ƙara wa shugaban ƙasa ma albashi, ai kamar rashin kunya ne a Najeriya. Shugaban ƙasa fa duk abin da ka sani yi mai ake. Duk abin da ka sani yi masa ake.
A gwamnatance. Don me za a ƙara masa albashi?
To ai kamar aiki yake wa ƙasa, wasu suna ganin cewa ya kamata shi ma a yi masa wani abu haka da zai don ya tsaya ya bauta wa ƙasa yadda ya kamata.
Sannan To ai duk abin da yake buƙata ana yi masa. Daidai da abincin da zai ci da ruwan da zai sha da komai da zai yi, duk yawancin ma'aikata ai da albashinsu suke yin wayannan abubuwan. Amma shi abincinsa, gidansa, motarsa, mansa, rayuwarsa da duk abin da yake buƙata ana yi mishi. Ai bai kamata ma a bashi albashi ba. Ba ma wai a ƙara masa ba.
To yanzu misali mun zo ga ƙarshen shirin saboda lokaci, to kamar amma a ƙarshe idan za a yi la'akari da halin matsi da 'yan Najeriya ke ciki, wace shawara za ka baiwa ita gwamnati don yaƙar cin hanci da rashawa wato a tsakanin jami'an gwamnati ba tare da ta ƙara albashin nan da kuma 'yan Najeriya suke ganin cin fuska ne ga halin talauci da kunci da fatara da suke ciki ba?
Eh to magana ta gaskiya, Alhaji Zahraddeen, idan ka duba yanayin da ƙasar nan take ciki, ita wannan gwamnatin ko ka ba ta shawara ko baka ba ta shawara ba, bata ɗauko ma hanyar da za ta yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Kuma ban ga alamar wannan gwamnatin tana da niyyar yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Domin na faɗa maka ɗazu, ni da shugaban ƙasa mun zauna daga ni sai Allah sai shi kafin ya shiga ofis.
Shi shugaban ƙasa Tinubu.
'Yan kwanaki kaɗan da suka rage ya shiga ofis, shi shugaban ƙasa mai girma Ahmed Tinubu, na nuna masa cewar Najeriya ba ta da buƙatar ta ci bashi. Sannan akwai wasu kuɗaɗen Najeriya da aka ɗebe wanda bajet ɗin Najeriya na shekara 10 mai zuwa za mu iya samu ba tare da mun ci bashi ba, ko da ba mu sai da mai ba. Na faɗa mishi cewar wannan kuɗaɗe sun fi dala biliyan 200. Idan aka bi aka karɓo waɗannan kuɗaɗen, ba mu da buƙatar cin bashi, ba mu da buƙatar. Amma tun da ya shiga ofis babu wanda ya neme mu, ba wanda ya ce a zo a taimaka a nemo waɗannan kuɗaɗe, tun da wasu kuɗaɗen mun ga hanyar da aka bi da su, mun ga yadda suka tafi, kuma idan aka matsa wa mutanen nan za a fito da wannan kuɗaɗen. Amma wannan gwamnatin ta yi buris, ta ɗora daga inda aka tsaya. So maganar shawara ma an kaba wannan gwamnatin, ni ban ga alamar wannan gwamnatin tana da ƙoƙarin yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Sai dai kawai
Gwiwarka ta yi sanyi kenan, honorable.
To na ga alamar wanda suke yaƙi da cin hanci da rashawan ma yaƙarsa ake yi da hukumomin cin yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin. Sai a yi amfani da dama a kama ka dan a rufe ma baki, kada ma ka tona asirin wasu mutane sun yi almundahana. To wannan gwamnatin kaga ai bata shirya ta yi maganin abun ba.
Amma ba za a ce kana faɗin wannan ne saboda kai kwanaki EFCC sun ta gayyace ka don kai bayani kan zarge-zargen da ake maka ba misali.
To in banda abun mamaki, Zahraddeen, babu laifin da na yi. Kyauta ce aka yi min ta wasu 'yan canjin kuɗi ba su taka kara sun karya ba, miliyan 4.5, miliyan 4.5, miliyan 4.5 ta New Year gift ne aka ban, ba roƙa ne ba, ba nema ne ba. Amma shekara 6 da suka wuce aka neme ni aka ce wai an ban kyautar kuɗi. Yanzu ni da nake magana trillions of naira an sace, a zo ana mun magana miliyan 4.5, miliyan 4.5, miliyan 9.5. Wannan ya kamata? Sannan gwamnatin da take serious, ni da na nuna ga inda trillions of naira suke, mutanen nan suna nan yanzu suna kwana a gidajensu, suna hawa private jet, an ƙyale su suna yadda suka ga dama. Kuma wayannan mutanen in an kama su ba za mu ci bashi a Najeriya ba. Yanzu gashi ana ta cin bashin billions of dollars. Sannan wannan bashin ba za ka iya ganin su a ƙasa ba, talaka har yanzu talauci yake yi. Ma'aikata suna da karanci. Yanzu kana ji fa mai girma Shehu Sani yake faɗa, albashi ƙaramin albashi naira 70,000. 70,000 zai sai buhun shinkafa? Ba zai sai buhun shinkafa ba. Yanzu ne ma da ta sako ya Hausa take 67,000, 68,000, yan Thailand 80,000, 90.
To amma honorable, duk da mun zo ga ƙarshen shirin, abin da wani zai ce shine shi ɗan siyasa waɗanda suke da ministoci da sauransu baka damu da yadda za su kula da iyalansu ba, su ma albashin da ake ba su zai sai musu waɗannan buhunan shinkafan da sauran ɗawainiya na gidajensu suna ma ƙasa aiki.
Bayan billions of naira ake ba su, suke da ikon fidda su da kashe su.
Suke ba 'yan kwangila kwangila da kansu. Kuɗin minista abin da yake samu a wata ɗaya ba albashinsa ba ne na shekara 50. Ina yake da buƙata a ƙara mai kuɗi? Suna wadaƙa da kuɗin gwamnati, suna wadaƙa da kuɗaɗen al'umma.
To,
Suke ba da kwangila fa.
Honorable Gudaji Kazaure, muna godiya sosai. Mun zo ga ƙarshen shirin. Ga tambaya ta ƙarshe ga Sanata Shehu Sani. Sanata, ka ji duka waɗannan abubuwan yanzu, mecece wato madogara ta ƙarshe kenan ga jama'ar Najeriya da ma 'yan siyasar da suke da ra'ayin cewa a ƙara albashin nan domin hana daƙi wato cin hanci da rashawa, don kuma raba daidai su ma a kyautata musu?
To, na farko dai mu duba mu gani a cikin mutane miliyan 230 a Najeriya, mutum nawa ne suke aikin gwamnati? Duka duka in ka haɗa su ba su wuce mutum miliyan 2 ba. To sauran mutane miliyan 228 su kuma ya za a yi da su? Kar mu manta fa, Najeriya a halin yanzu tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda ke fama da matsalan talauci, ba wai saboda rashin arziki ko dukiya ba, saboda kawai ba a yi abin da ya kamata a yi ba a shekarun da suka wuce. Ya kwanan nan yanzu aka ce za a ɗauki mutane aiki a immigration da prison service da NCDC. Ana neman mutum 30,000 ake nema, amma mutane miliyan 2 zuwa miliyan 3 suka apply suna neman wannan aiki. Wannan zai nuna maka halin da ake ciki a wannan ƙasa. In ana so a yi maganin talauci ko a maganin cin hanci da rashawa, to ya zamanto dukiyan jama'a an miƙa ma jama'a. Gwamnati ta sani in talauci yayi yawa, in fatara yayi yawa, in rashin aikin yi yawa, yakan zama masifa ba wai ga gwamnatin ba, a'a ga ƙasan gaba ɗaya. Kamar abubuwan da muke gani ya faru a Sudan da sauransu. Daga rikicin burodi yau ga ƙasar nan ta faɗa cikin yaƙe-yaƙe wanda babu ranar ƙare shi. Saboda haka babban shawara a yi maganin talauci ga waɗanda ma ba su aikin gwamnati, ba wai a ci gaba ɗiban kuɗin gwamnati ana ƙara ma mutane wanda suke da dukiya da arziki ba. Kuɗin jirgin sama tsakanin Abuja zuwa Lagos kawai ya kai 200,000 a halin yanzu. In za a bi gaskiya, wane ne yake aikin gwamnati zai iya shiga cikin jirgi kawai ya tafi zuwa Lagos? So kada mu yaudari kanmu, wannan kuɗi da mutane suke samu a cikin gwamnati ta hanyoyi daban-daban ba wai ƙara musu albashi zai kawo ƙarshen wannan ba. A'a, ba su yi niyyar yin gaskiya ba ne, ba su niyyar yin adalci ba ne. Sannan kuɗin da ya kamata a amfani da shi wani talaka shi suke amfani da shi ta wani hanyoyi daban-daban. Wannan shine gaskiya. Abin da Gudaji Kazaure ya faɗi gaskiya ne. Abubuwan da ya zayyana ya nuna inda kuɗi yake, har yanzu ba a tafi an je an ɗibo wannan abu. In aka yi haka zai yi maganin wannan matsalar da muke ciki. Talakan Najeriya ba abubuwa da yawa yake buƙata ba. Za ka samu mutum yana sai da rake ko yana sai da masara, jarin shi bai wuce 20,000, 10,000 ba. Sai ka ji an ce an kwashi biliyan 200 wai an raba ma mutane jari. Ka rasa mutum guda ɗaya a unguwanku da za ka nuna ka ce wannan ya amfana da wannan jari.
Sanata Shehu Sani.
Ko dai a yi maganin talaucin nan ko kuma muna da matsala a gaba abin da za mu samu.
To muna godiya sosai masu bibiyar mu, mun zo ga ƙarshen shirin na wannan makon wanda ya duba cece kucen da ake dangane da yunkurin hukumar raba arzikin Najeriya ta RMAFC na yin ƙarin albashi ga masu riƙe da mukaman siyasa. Muna godiya ga bakinmu Honorable Gudaji Kazaure na jam'iyyar ADC da kuma Sanata Shehu Sani dan gwagwarmaya na jam'iyyar APC. A madadin sauran abokan aiki, ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na DW.